Ina muka dosa, ina muka dosa.
Ramu, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Ina Muka Dosa, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Kebbi da Sokoto, Katsina da Kaduna da Gombe da kuma nan babban birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja. Shirin Ina Muka Dosa shiri ne, kamar da kuka sani, mukan yi nazari da tsokaci akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da kuma yanayin da ƙasa ke ciki, da zumar gayyato masu faɗa aji ko ƙwararru akan fannoni daban-daban domin su yi sharhi da bita akan halin da ƙasa ke ciki da kuma idan matsaloli ne, ina ne mafita ko kuma makomar Najeriya. To, ganin cewar kusan sati 2 da suka gabata an ta fuskantar matsaloli na tarzoma, daga dai zanga-zanga har ta bayyana ta zama tarzoma da tashe-tashen hankula da ya kai ga kawo fitina a yankuna daban-daban na Najeriya, musamman a birnin Eko da Abuja da kuma Benin a jihar Edo da Jos da waɗansu wurare dai inda aka samu mutane suna ƙone-ƙone da tashe-tashen hankula, har ma ya kai ga kashe mutane a waɗannan guraren da aka yi zanga-zanga ko kuma tarzomar. Tare da ni Umar Faruk Musa wurin gabatar da wannan shirin, Dr. Nasiru Adamu Aliyu ne, ƙwararre akan sha'anin shari'a kuma lauya na Jami'ar Bayero da ke Kano. Dr. Nasiru, barka da zuwa.
Salamu alaikum masu kallon da sauraron mu, barkamu da warhaka.
Wato da maganar nan ta faro da zanga-zanga ko matsa lamba ga gwamnatin tarayyar Najeriya da ta yi gyara akan rundunar SARS da waɗansu 'yan ƙasa suka daɗe suna kuka da ƙorafi cewa ana cin zarafin mutane, ana ƙuntatawa jama'a. Har ma shekaru 1 ko 2 da suka wuce an sha ganin mataimakin shugaban ƙasa Professor Yemi Osinbajo shina magana cewa za a yi garan bawul, za a rusa rundunar, a mata kwaskwarima don ta dace da bukatun zamani na kare haƙoƙin 'yan ƙasa da bin ƙa'ida ta doka wurin gudanar da aikinsu. To, sai magana ta rikida daga magana wannan zanga-zanga a kai SARS, sai aka kai ga maganar raba Najeriya ma, ko sauke shugaba Muhammadu Buhari daga kujerar mulki, ko kuma raba Najeriya da dai sauran waɗansu miyagun abubuwa da suka yi ta fitowa a sassa daban-daban na masu wannan zanga-zanga. Wani fahimta kai mu wannan rikicin da tun farko?
To, da farko abu da zan ce shine shi asalin wannan wato zanga-zanga zan ce ta faru wato ta hanya wato ta nutsuwa da kuma hanyar da ya kamata. Domin kowa ya sani, daga ma'aikata na hukuma, lauyoyi, 'yan jarida, jama'ar gari, kowa ya san cewa akwai abubuwa da ba sa tafiya daidai akan harkar wato su wannan 'yan SARS da kuma 'yan sanda ma baki ɗaya. Saboda haka aka fara wannan zanga-zanga wanda yake a lokacin mutane da yawa suna goyon baya. Ko ni kana na goyi bayan wannan abu. Amma wato da abubuwa suka rinka tafiya, sai wani abu yake kunno kai wanda yake ƙoƙari wato ya canja manufar abin gaba ɗaya. Ma'ana daga bin doka, ma'ana wato hakki wanda tsarin mulki ya ba wa duk ɗan Najeriya da kuma wato kundin kare haƙƙin ɗan adam na Afirka, wato African Charter on Human and People's Rights, wanda duk ta kare wannan, da kuma international conventions, wato ƙudure-ƙudure na duniya gaba ɗaya wanda duk aka yarda. To sai abin kuma sai kuma wata kamar ce shigantaka, domin an ɗauko hanyar lalata ƙasa, hanyar ɓata dukiya, hanyar wato laifi ma babba wanda ake treason. Treason shine cin amanar ƙasa. Domin duk mutumin da ya ƙoƙari ya ce wa gwamnati ko gwamna ko shugaban ƙasa ko chairman wannan da aka zaɓa a hanyar dimokuraɗiyya, ya ce masa sai ya bar kujera da ƙarfi, to ya yi laifi. To in ka kalli yadda abin yake, ya tashi daga wato bin ƙa'ida da tsarin mulki da wato daidaito na al'amura irin wanda dokan mata a duniya, ya koma kuma laifi yanzu.
Wannan shine fahimta ta.
To amma ka ambaci abubuwa da taɓargazar da ake yi a rundunar SARS kafin a rusa ta. Na ga tun sanda aka fara wannan zanga-zangar, shugaban Muhammadu Buhari da shi Safeto Janar 'yan sandan Najeriya Adamu Muhammad sun fito a lokuta daban-daban suna faɗin gyare-gyare da kwaskwarima da matakan da aka ɗauka na share hawaye ko koke-koken masu wannan zanga-zanga, na soke rundunar, tabbatar da duk wanda ya yi aiki a cikinta bai shigo sabon tsari na SWAT inda aka fito da shi ba, yin bincike duk wanda aka zalunta a kai kuka a biya diya, da kuma sake yi wa tsarin garan bawul ko kwaskwarima ta yadda zai zama mutane za su gani a zahiri cewa ana biyayya da da'a akan tsarin aikin doka na yin bincike ba tare da cin zarafi ko ba da cutar da kowa ko yin abubuwan barna da aka ga waccan SARS ta farko tana yi ba kafin a rushe ta. Wannan kana ganin bai isa a ce ya gamsar da masu zanga-zanga ba, ko kuwa a'a, akwai wani abu da ya kamata a yi da ba a yi ba wanda ya kai har aka fara wannan kone-kone da kashe-kashe da doke-doke da hana ƙasa walwala ta rufe hanyoyi da dai sauransu?
Wato ni abin da nake kallo ko nake gani shine, wato da shugaban ƙasa da shugaban shi rundunar 'yan sanda na ƙasa, wato Inspector General kenan, suka yi magana kan cewa an ji koken nan naku, an rusa hukumar nan. To wannan wato abu ne wanda ke kan ka'ida kuma an kyauta domin an saurari mutane. A ni abin da zata mutane za su yi, idan wannan bai gamsar da su ba, kamata ya kuma su bujuro a lokacin da magana da take da alaka da harkar gyaran aikin ɗan sanda, ba kuma misali abin ya koma bore da buge-buge da lalata kayan hukuma da cin mutunci da hana mutane su wala. Tsarin mulkin na Najeriya yanda ya bawa mutum dama ya yi wato zanga-zanga cikin lumana, haka ya bani ni da kai da sauran mutane da in mun ga mu ce ba ma ciki, ba za mu ba, ba ma so, mun yarda da SARS. Sannan ya ba mu dama mu je mu harkokinmu, mu kasuwancin mu, al'amuranmu ba tare da an tsegunta an
Tsangwama ba.
Tsangwama ba. To kaga misali, bari ɗauka maka Abuja, ranar waccan Juma'a da aka fara, mutane sun taho za su tafi airport, wanda za su bar gari, an tare hanya. Ni kaina nan a lokacin akwai wanda muke buga shi, ya ce awa wajen uku huɗu sai da ya dawo ta nan, ya zaga ta Kubwa, ya zago, sannan ya dawo shigo airport. Na ɗaya watakila Allah ya taimake shi saboda jirgin ya ɗan makara da ya rasa. Kaga ya shiga hakkinsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, wani yana gaya min akwai ambulance ta zo za ta wuce da marasa lafiya, an tare su. Yanzu wannan ba shiga hakkin 'yan ƙasa ba, ba shiga haƙƙinsa ba? Ma'ana tun da tsarin mulkin nan shi ya bani dama nima in walwala. Idan za ka yi zanga-zanga, ka yi ta bisa ƙa'ida. Ka bi, akwai abin da kira Public Order Act. Shi Public Order Act ya ba wa mutane damar su yi zanga-zanga, wato ma'ana kamar constitution ne ya aka ɗauko dama don a yi ƙara fayyace abubuwa. Sai aka ce to shikenan, idan za ku yi zanga-zanga, ba a ce an hana ku, amma ku sanar da 'yan sanda maya saboda su ba da tsaro. Me yasa? Saboda irin abin da yake faruwa yanzu da waɗanda suka fara nagarin, sai kuma waɗansu 'yan daba, kuma 'yan wanda aka biya watakila da irin masu tashi hankali suka shigo da barayi. Kaga shi kenan sun zo sun wannan. To waye jawo su? Waɗanda suka kare wannan al'amari kamata ya ce sun sami misali izini na sanar da 'yan sanda, dan ko ba kuma sa kare su ma. To kaga yanzu waye zai zargiwa? Ka ce dan sanda shine baka yi da shi ba, kuma gashi abin da yake biyo baya. To saboda haka ina ganin abin da ya kamata ce da tun da shugaban kasa da shi shugaban 'yan sanda sun yi wannan magana, to ni abin da nake sa ran da za a yi, sai a ce ai mu magana da muke yanzu mun yadda, to ko muna so a cikin wato garan bawul za a tsarin nan gaba ɗaya aikin ɗan sanda ya masa garan bawul. Domin in ka lura da yadda aikin ɗan sanda ke a ƙasar nan misali, zaka ga kusan ɗan sanda wato ba shi da kaidi, wato ma'ana ba abubuwa da yawa ba sa bin doka. Za ga an yi hukunci sun kibi, za ga sun ci zali ba abin da za a yi, sun kashe mutum ba abin da za a yi. Na abin da nake so in ce shine akwai ƙasashe da yawa. Bari in baka misali kaman a ƙasar Ingila. Kaga tun da ke kusan su muka kwaikwayo da su a America, Ingila suna da wasu kaman rindina ta musamman da suke kiranta Her Majesty Independent Constabulary, kaman wasu mutane ne, runduna ce da suke musamman kawai su aikinsu su rinka kallon 'yan sanda, suna da wato kwarewa akan bincike, Ƙwarewa akan wato al'amari wanda yake na gano laifi, su ne suke hukunta 'yan sanda. To irin waɗannan ya kamata da su kira a yi cewa a kafa wasu runduna ta musamman da za ta rinka bincike 'yan sanda, domin 'yan sanda ba zai bincike kansa ba.
To amma akwai hukumar nan da ke kula da ayyukan 'yan sanda. Na ga an yi ta kai ruwa rana tsakanin ta da rundunar 'yan sanda akan bijirewa ka'idoji da ayyukan ita hukumar da ke sa ido. Wato hukumar kula da aikin 'yan sanda kamar ita ce majalisa wadda za ta sa ido ta kula ƙarin albashi na ma'aikata 'yan sanda, ba su horo, canza musu aiki, ladabtar da su, ɗauka aiki da sauransu.
Ɗauka, ladabtarwa, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To haka an kai ruwa rana har ana kai kotu tsakanin rundunar 'yan sanda da wannan hukumar da ke sa ido, kafin kwanan nan ita hukumar ta kada rundunar 'yan sanda a gaban kotun ɗaukaka ƙara.
Kotu. Haka.
Wato tun a nan za a iya cewa aka fara samun matsalar cewa ɗan sanda yana ci karensa ba babbaka kenan.
Yawwa, to ai kaga wannan tambayar taka ta zo kan gaba. Me yasa? Ka duba ka gani, hukumar da aka kafa ta aikinta shine ta ladabtar, ta ɗau aiki, ta gyara aikin, ta ba da shawara, ta tabbatar aiki yana tafiya yadda ya kamata na aikin ɗan sanda. Ta ce kuma a doka ita take da iko wajen tabbatar da ɗauka da promotion, wato ci gaba na ma'aikata. Amma kaga saboda yadda tsarin aikin ɗan sandan yake, wato kamar su runduna, misali sai ka ɗauki rundunar 'yan sanda a wani hannu daban, ka ɗauki kuma hukumar daban, that is Public Service Commission kenan. Na za ka ga ai bai kamata a ce in ba dan rashin bin doka da oda ba irin ta 'yan sanda, bai kamata a ce an ji su a rana ba, domin a doka su ne fa suke da damar shi kansa latar da shi kansa shugaban 'yan sanda, su mika wa shugaban kasa ya yi abin da ya ga ya dace, ma'ana su shawarce shi, recommendation kenan. To amma ka gane fa, har wai sai da aka je Court of Appeal, kotu koli, sannan ta ce a'a, ba ka da iko akan wannan ɗaukar ma'aikata da kai, sai su hukumar nan. Na ai abin da yasa wato abu ne dawo yanda ake misali ɗan sanda baya bin ka'ida, baya bin doka, baya oda. Bari in baka misali, tsarin mulki sashi na 36, abin da ya ce ina da dama, da kuma ita doka wadda ake ACJA, wato Administration of Criminal Justice Act, dokar take tafi da laifuffuka yanzu a nan Najeriya, wanda kuma jihohi jihohi sun ɗauke sun yi ta, ita suke bi. Yace ba mutumin da ake tuhumarsa, tsarin mulki ne ya faɗa, sannan ita kuma dokar suka ƙara masa, suka ce ba mutumin da ake tuhuma da za a matsa masa yayi magana. In ka zo ka tambaye ni ka yi kaza, in na ga dama in shiru, tsarin mulki ya ban dama, wannan doka ACJA ta ban dama. Amma me yake faruwa? Cewa kuma in za ka yi sai da lauya, in ko kuma akwai wani wanda misali wakili da zai zauna, ko da na wato masu lura da haƙƙin ɗan adam ko dai wasu makamantan haka. Amma me yake faruwa? Idan ka je police station aka kawo mutum, sai ka je ka ce ni ne lauyansa, ina so in gan shi. Na ɗaya, da su baka gan shi ba, wani sa'in aiki ne. Na biyu, idan kamata ya idan misali ana tuhumarsa, aka ce masa wannan wuri da aka je aka fasa kai ne aka fasa, abin da tsarin mulki ya ce kafin ya ansa, ko ya ce ni ba zan ansa ba, ko kuma ya dubi lauyan sai to ka ji magana da ake yi, sai ku tattauna, ka ba shawara. Dama ma'ana ka gan shi, kai da shi kun yi magana, ya gaya maka yadda abin ne yake. Dokar aikin ɗan lauya ba ta yadda lauya idan mutum ya yi laifi ka ce masa a kar ka ce ka yi laifi, ba ta yadda ba. Saboda haka bisa wannan kamata yi idan aka tambaye sai ka ce masa eh to ka ga kaza ga kaza kaza, ba su ansa, sai ka ba su ansa, sai ka rubuta. Amma ba haka ake ba. Dan sai a ce lauya in za a yi ma tambaya, in ban da kan hukumomi kaɗan, akwai, bari baka misali, kaman kaga EFCC, duk da suna da wato wasu halayya na su wanda ba su da kyau, amma su ma din za su baka ka zauna a gurin, amma ba za su bari kai magana da shi ba. Kaga ba amfanin zaman kenan. Idan aka yi ma tambaya, kamata yi kace ni ba zan ansa ba.
To ai su ma EFCC 'yan sanda sun fi yawa a ciki.
To a shine maganar. Ai ni abin shi sa wato in garan bawon zai kasa aikin dan sanda fa kamata ya shi gaba ɗaya, holistically kenan. To kaga wannan dama fa kake gani dan sanda misali ginshikin ginin a wato adalci na shirya shine tun daga wurin yan sanda, police station. In fact, a wayanda muke kwaikwayo America da Ingila, akwai abin da ake cewa misali karɓar shaida wadda misali inadmissible, wato illegally obtained evidence, wato shaida da aka samo ta bisa haramci, ma'ana ba tare da kotu ta ba da oda shiga gidanka ba, dan sanda ya tsallaka gidanka ya farka ya samu kayan laifi.
Haramtacce.
Sai aka ce ai wannan ma karɓaɓɓiya ce. To kaga Ingila, musamman Amerika yanzu, da Ingila da Amerika, musamman Amerika yanzu sun ce a'a, in ɗan sanda zai shiga gidanka bisa laifi ya ɗebo shaida, shaidan nan a watsar da ita, kar ta karɓe ta. So kaga gyaran mai yawa ne. So su kuma 'yan sanda saboda sun san wannan, sai ɗan sanda kawai diro maka gida ya ɗiba abin da yake so, ko kuma ya kama ka ya waye da abin da yake so. Bayan dokar ta ma in za a je gida ya shiga gidanka, kamar CPC, wato kundin tafiyar da laifi na nan arewa, yawanci arewa CPC, duk da yake akwai ACJL yanzu, ma'ana dokar tafi da laifi da duka jihohi yawanci suka ɗauka, amma duk dai ba nesa suka yi ba, sai ta ce idan za a yi ya kasance a kira shaida. Amma ina tabbatar maka ba wanda ɗan sanda ya je bincika ya zo aiki ce kai makoci zo, dokar mace ta yi makoci, idan akwai matan aure dokar cewa ta yi a ce ba kamar nan sashi ta 78 cewa yi shiga a gaya mata lalace ta gafara, za a zo a yi bincike, saboda al'adarmu da addinin mu nan arewa sai aka ce sai dan ita ce da laifin wannan hakkin ya wannan. To amma duk ba.
To barista, na san koke-koke akan abubuwan da 'yan sanda suka yi a baya suna da yawan gaske.
Gaskiya ne.
Na ga amma bayanai da matakai da aka fara aiwatar da ɗauka a yanzu daga ɓangaren 'yan sandan da ma shugaban ƙasa, domin matsalar nan ai tun azal haka aka san aikin ɗan sanda da ya lalace, ba daga ba haka aka daɗe ana fama da shi da irin wannan zalunci da ake zargin ana tafkawa. Yanzu abun da aka fara, ka gamsu cewa an doshi hanyar yin gyaran?
Zan ce maka eh, a'a. Abin da samu eh, gyara an faro shi. Ni abin da nake gani, wannan gaskiya tsari ne mai kyau da aka rushe su, da kuma shugaban kasa ya fito ya ce zai sa lalle a canja musu da'ar yin aiki. Na ɗaya kenan. Na biyu, shugaban rundunar sanda ya ce mun rushe su ko ba za mu dawo da wannan ba. Tsakanin da Allah, ko mutum ba tsaron Allah zai ce eh an ɗauko, domin ai akwai abubuwa da yawa dan an gara su a shiru, ai da an ce za a yi din ba inda aka yi wannan kamar haka. So zan ce an yi, amma abin da nake ganin in ana so a gyara aikin nan da gaske, dole sai an kafa hukumar da za ta binciki 'yan sanda, amma ba ɗan sanda ya binciki kansa ba. Bari in baka misali, akwai su kama Ingila, tunda yawanci sun je muke tsarin mu iri ɗaya. Akwai banda wa'ancan da na gaya maka constabulary na wato 'yan sandan sarauniya na musamman, akwai wani da suke masa Independent Police Investigation Commission.
Shi to amma me bambancin wannan hukuma mai zama kanta mai binciken 'yan sanda da hukumar da ke kula da aikin 'yan sanda ta Najeriya?
Bambanci, ita da aka tashi ɗorawa sai aka ba ta dama ta bibi bincike akan binciken da 'yan sanda suke yi wanda ya shafi kansu da kansu, ta bibiyi binciken da ɗan sanda yake akan binciken kansa, banda fa ta bibiyi binciken ɗan sanda a general kan laifi gaba ɗaya. Ɗaya kenan. Sai aka ƙara wannan independent commission da nake gaya maka, shi kuma shi ne in an gama bincike za a tura masa dama, shi ma zai ci gaba da bibiya, shi kuma ya bincika ya ga wayannan constabulary ina abin da suka yi, misali ya zo ya yi yadda yake ya kamata. Ma'ana ka san za su ba da shawara, misali a ce ya kamata a ɗau wannan mutumin ɗan sanda na kai shi gaban a kotu, ko kuma kar a bar shi. Ko su kansu Ingila, in kana karatu akan wannan abin da suke nuna, su kansu sun yarda cewa 'yan sanda ba su iya binciken kansu da kansu ba. Suka ba dalilai kamar guda uku. Suka ce na ɗaya, ana iya samun matsalar cewa kai kuna tare, wata ran zai zo ya zama babba a gaban ka, ka shiga matsala da shi, ko kuma kai da shi kun yi wani abu, kuna da wato wata abubuwa da ko mai daɗi ko mai daɗi da kai tare. Saboda haka kaga akwai bambanci, akwai bibiya akan ita kanta hukumar, akwai kuma wasu mutum da suke tsaye da aikin su kuma wani hukuma daban su bibiyi abin da ake yi. Saboda haka ina ganin kaji bambanci tsayayya, su suna tsaya su tabbatar cewa an bi kadin magana, musamman ana zargin ɗan sanda. Kaga yawanci su kansu kamar su Ingila, za ga yawanci akwai zargin ɗan sanda akan zancen wato nuna bambancin launin fata. Yana na ɗaya cikin abin da yasa suka kafa hukumar ta wato gyara ɗan sanda kenan. A 2007 suka yi babban gyara wanda yana nan. To kaga wannan, kaga wani ginshiki ne. Banda wannan fa ina ga akwai matakai kamar biyu ko uku bayan wannan na ƙoƙarin tabbatar an wa al'umma adalci akan ɗan sanda, domin akwai wato ka'ida ta shari'a ta duniya wadda ga musulunci ma ita ce nemo judas in kasasuwa, ba mutumin da zai zama alƙali akan kansa.
Kaga ko a musulunci ma haka aka ko? Kuma kaga saboda haka dole idan ba a sami wani wato wata hukuma ko wasu mutane ba, don su kamar cewa suke independent body suka kira sa, wanda yake ba control, ma'ana su kaga wancan Masu cin kansu.
Cin gashin kansu. Masu zaman kansu.
Kaga yanzu kaga ita wannan hukuma ta farko da na fara faɗa maka, ita Home Office na Ingila su suka kirkire ta, su suka kirkire ta. To kaga akwai level of control, amma kuma wa'ancan su independent ba su da alaka. To kaga idan ma wa'ancan sun dan yi wani abu, to wa'annan kuma za su duba su. To bayan wannan fa akwai ƙari kuma, akwai hukuma ma wacce take bincikawa. Misali a harkar bincike, ba kun ce kun yi bincike ba? To bari mu gani wannan binciken nawa ya kamata ce an kashe. Na ɗaya, ba wai kawai kun yi arin gizon kuɗi ba, a'a, ba ku yi ma aikin ba. Ma'ana kuɗin da ya kamata ku kashe, in kun yi aikin ya kamata ku kashe misali fan 1000, sai muga ku kashe fan 200, ko in ma ba ku yi aikin nan ba kenan, ko kuma in kuka wuce sai a ce a to akwai wata matsala in ba ka kawo hujja ba. To kaga da gaske suke. Shi yasa kaga ko da a Ingila ko da America da sauransu akwai sauƙi. Ai kaga mun ga abin da ya faru, of course, ko America ma da yan sanda da Ingila da Turai, yan sanda suna yin abin da yake, amma kaga ana dan ƙoƙari a taka musu burki.
To amma a nan Najeriya alal misali, akwai hujja ɗan ƙasa ya riƙa jifa ɗan sanda, ko ya ƙona ofishin 'yan sanda, ko a kashe ɗan sanda, ko a tare motar ɗan sanda a yi mata ta'adi da dai sauransu, kamar yadda muka ga gani an yi a wannan sunan zanga-zanga ɗin?
To ni a ra'ayina ai har wannan ya fi ɗan sanda laifi. Waɗanda suke wannan wallahi su fi ɗan sanda laifi. Abin da ya sa yau a ce 'yan sanda su bar titin nan, ni da kai yanzu ba mu iya fita ba. Na tabbatar maka nan area da muke mun san akwai masu laifi da yawa. Wataƙila da suka dube ka ɗan gilas ɗin naka ba za ka tafi da shi wallahi, ko nawa yar waya mu sai sun ƙwace. Saboda kaga ashe ɗan sandan da kake ganin sa, wanda zai kashe ɗan sanda, wanda zai lalata ofishin 'yan sanda, wanda zai lalata motar ɗan sanda, motar nan fa ba isa su sai ba, wanda zai ɗauki rigar ɗan sanda ya saka a jikinsa, ba laifi ne? Ai sojan gona kenan ko impersonation. Saboda haka ni a gurina manyan masu laifi su ne waɗannan 'yan sanda. Dama aka ba su, ma'ana ka san koyaushe mutum ka ba shi dama yakan yi amfani da damarsa ko ya gaskiya ko ya rashin gaskiya. 'Yan sanda sun samu dama domin doka ta ba su dama su bincika, prevent, detect and prosecute, su kare, su binciko, su kuma gurfanar. Kaga doka ta ba su wannan damar. Su wayannan 'yan iskan garin misali da suke yi, waye ba su wannan damar? Kuma suna da iko, ba ma dan sanda ba, ko ni da kai misali mutum ya je jefe mu ko ya kona mana gida, bari dan sanda da yake shi yake kare ni da kai. Ni a gurina su ne manyan masu laifi.
Shirin Ina Muka Dosa ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tattaunawa ne da Dr. Nasiru Adamu Aliyu. Za mu ɗan je hutun rabin lokaci kaɗan. Idan muka dawo za mu duba tarzomar da aka yi a Najeriya da ta'adin da aka yi da kuma hanyoyin da ya kamata a ce doka ta Najeriya ta bi ko ta amfani da ita domin hana wannan barna da ta'adin ya bazu kamar wutar daji, kamar yadda ya yi a Najeriya, inda aka ga hasara daban-daban da kashe rayuka da ma ƙoƙarin mayar da wannan tarzoma ta raba Najeriya. Sai a dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin Ina Muka Dosa da maɗin idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo, kalli abin kallo, ka sha kallo, a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To madalla, shirin Ina Muka Dosa ne yake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Dr. Nasiru Adamu, ina so mu duba barna da ta'adin da aka yi duk da sunan wannan zanga-zanga ta lumana, wadda an ƙona ofisoshi, an ƙona gidaje, an kashe mutane, an tare motoci akan hanyoyi, an hana waɗansu garuruwa motsi da ƙarfin bidi da ƙarfin tuwo, an kashe 'yan sanda, an ƙona ofisoshinsu.
Shin me ya faru, yaya aka yi abun nan ya tsananta kuma ba tare da an hana shi ba tun da ya kunno kai, alal misali?
Wato ni ina ganin kaman sa'ilin da abin ya fara, farko kasan ya fara kaman wato zanga-zanga ce ta lumana farko. Saboda haka kuma tsakanin da Allah su ma 'yan sanda dole kai musu adalci, saboda mutanen su aka tuhuma cewa kuna kashe mutane, kuna kaza, kuna kaza. Na ɗaya, ka san wato kwantar da tarzoma abu ne mai wuya. Wani sa'in dole akan ƙoƙarin kare wato ƙasa sai ka ga wani abin ma sai an ɗan yi abin da ake ganin kaman wato ya saba ka'ida. Duk da yake ko da tsarin mulki in ka lura ya faɗa cewa fa idan ya kasance public order, peace, health ya shigo ciki, ma'ana zaman lafiya, wato doka da oda da kuma lafiya ta al'umma, kiwon lafiya na al'umma, to fa tsarin mulki ce kada hukuma kuma ta bari fa wato a wuce gona da iri. Ma'ana kenan kaga kaman a doka ne, idan mutum ya sata laifin da zai kai a yi masa ɗaure shi saman shekara 21 zuwa sama, idan za a kama shi zai gudu, doka ta da harbe shi, mutuwa ne mai mutu. To kaga misali wannan na yanzu
Kuma na lura ai ko ƙasashen waje idan mai laifi wanda ake zargi shi na ɗauke da bindiga, ko da 'yan zanga-zanga ne, in wani yana da makami ko bindiga, to ana iya amfani da bindiga domin a karya shi, domin na ga a lokuta da dama akan samu irin haka.
Sosai. A to ayin kalura ai mallakar bindiga, riƙe bindiga bisa ka'ida ba, shi kansa kasan laifi ne. Kuma na tabbatar da ba wanda yake da lasisi na bindiga ya ɗauko bindiga sai fito wurin zanga-zanga ta lumana. Kaga kenan daga farko ma mai laifi ne. Saboda kaga ƙoƙari ya gudun ma, misali yan sanda fa a doka suna da iko in ba zai, tunda ka san ba za su kamu ba, guduwa suke yi, su ma sare su kanoke suke yi. So haka yan sanda suna da iko a lokacin misali su kai masa su harbe shi ma in ya kama, in ma mutuwa ne kama sai wannan doka ce misali. To kaga yanda yanayin abu nan ya zo, ya kasance abu ne wato mutane sun fara kamar zanga-zanga ta arziki ta zama da misali wato tsarin mulki ya ba mutane dama su bayyana bacin ransu amma cikin lumana. Sai ya kasance kuma sai aka kunno da wasu abubuwa ciki, sai aka kunno da ƙoƙarin ware wasu mutane. In da mun bibi abin da mun gani, sai a rinka cewa suwana ne, sai a rinka faɗa wata kabila, ana ce ai su ne suka zo suke ƙoƙari su hana, bayan kuma a zahiri ba kabila da babu a wannan tarzoma ta farko, amana zanga-zanga ta farko ta lumana kowace akwai. Domin kaga maganar harkar wannan su sa nan ai ko ina akwai, nan Kano misali, Kano, Zaria, Kaduna, duk ƙasashen nan na arewacin arewa su wasa da matsalar nan. Amma kaga mutanen akwai sun shiga nan, naji mutane da yawa da na sani, ni na san su, lauyoyi da kuma masu kare haƙƙin ɗan adam sun shiga. To amma kaga sai wasu da ke su wato ajanda su ba ajanda ce ta ƙoƙarin misali kawai zanga-zanga sa sai kuma suka ƙara bullo da wani, sai suka bullo da yanzu kuma muna buƙatar kyakkyawar gwamnati, sai kuma a ƙara Buhari ya sauka, sai a ƙara Buhari dole ya tafi, kuma har ya kasance kaga mai hankali bai kamata ya ci mutunci ba.
Kuma na ga daga baya baya ma har 'yan IPOB masu neman Biyafara su ma sun shigo sun yi kutse, kuma nan ne aka ce da yawan ta'adin ma ana zargin su ne suka tamka shi.
To ai kaga zaka ta tutar wannan su yan IPOB din a gurin, za ga wasu na yawo da ita. Kaga kai da ka zo zanga-zangar ɗan sandan Najeriya da kuma kake so ɗan sandan Najeriya ya yi doka da oda, wanda ya ci zali a duba a gyara masa, dan me misali mutum zai fito da tuta wacce take shi kansa fito da tutar a wannan guri laifi ne. Me yasa? Ai ba zanga-zanga ce ake yi ta misali ko referendum ba, ma'ana ƙoƙarin fayyacewa matsayin wannan. Zanga-zanga ce wacce ake yi ta maganar SARS. Sai ka bullo da maganar cewa ko araba ko wasu mutane ne daban ko wasu ƙabilu ko wani abu. To kaga wa'annan abubuwa sun nuna cewa akwai rashin kyakkyawan niyya a cikin matasan da suka, wasu daga cikin mutanen. Na yadda wallahi akwai inda suke da kyakkyawan niyya, abin da suka fito ko misali a ce abu ne lumana, ko ni ɗin nan ina sanar na yi cases da yan sanda irin wa'annan yan SARS. Akwai mara biyu da muka yi cases, ɗaya daga cikin case ɗin wani Hassan ɗan sanda ne da ke shi, ɗan SARS ne kama shi ya kashe shi, wanda muka je kotu muka samu hukunci akan yan sanda, amma ba su yi komai ba. In fact sai muka ga shi wanda aka yi ma an masa ci gaba.
An ƙara masa girma. To Shi wanda ya kisa kawai sai aka kai mai da shi Abuja, da a Kano ya yi laifin, sai aka mai da Abuja, sai aka ƙara masa ci gaba.
shi wanda ya kisa.
To kaga akan wani aka ko ni da iyalan wani za mu zo mu zanga zanga misali, amma ta lumana, tunda aka ga da farkon kotu muka tafi.
To yanzu da yake gwamnati ta ce a kafa wato cibiyoyin bincike a kowace jiha a bi kadin irin wannan koke-koken, kudanan niyyar za ku gabatar da wannan maganar, domin ire-irenta ne ma shugaba Buhari ya ce za a yi bincike, a yi hukunci, kuma a biya diya.
Ai wannan kusan ma in ce kamar an yi, in Allah ya yarda. Abin da yasa dama ce ta same mu, in na ce ta same mu, ta samu al'umma gaba ɗaya. Domin misali a matsayina na lauya, abin yana min ciwo ka ɓata lokaci. Yawanci duk wannan kes zaka gani mutum ba cewa zaka biya ni ma aiki ne kake kai ma saboda kishi. An kashe mutum, ya kamata a bincika. Akwai cases guda biyu da ni na san su wanda mu muka yi su. Wani a Kano ne, a Sheka, yan sanda suka kashe shi kurin saboda yan saɓani, saboda ɗan uwan kanwar ɗan sanda. Aka laifin da zargin cewa yana zaginta, shi kenan aka daga nan aka kai shi headquarter, aka kashe shi. Mutum aka ce za a bincika, ni yan sama yadda aka yi wallahi wannan haka mutane sa gura. Akwai wanda kwanakin baya wajen gudun dutse sai kiran garin nan ne, kana fita da Kano gaba ɗaya lokacin ai wasu suna irin processing nan da aka ba su iko ba, shi yana cikin ɗakin sai yana guga, aka harbi ƙofar sai fito izo ice ni mai aiki ne na ina, wallahi su kai shi asibiti ba su kai shi ba. To kaga irin wannan yanzu me yasa ba za mu je ba? Mun je majalisar tarayya, mun gabatar da kukan nan, kuma majalisar tarayya har ta tura cewa a je yan sanda su bincika. Sannan ta tura shi likita, akwai likitoci wanda ya kamata su ɗau mataki ba su ɗauka ba, ta ce a tafi Medical and Dental Council su bincike shi ma. To kaga yanzu mun samu dama. Wa'annan mutane kaga mu za mu, ni wallahi sai in ce sai mu gode shugaban kasa, ko ba komai da ne kamar makaho ne an ce bai san ana ganin sai an taka shi. To yanzu tun da shugaban kasa ya ba da wannan ƙofa, za mu iya bi. In koma bi kaga ai muna da yanzu muna dama mu ce shugaban kasa gashi ka ce kaza ba ai ba. To wannan ni ina ganin abu ne dama ce mai kyau.
To amma abin da ke da tashin hankali, da har masu zanga-zangan nan suna ɗauke da itace da ƙarafa da galon-galon na wuta suna ƙone-ƙone da sauransu, kuma kamar suka ci karensu babu babbaka, kamar abun ya mahi ƙarfin gwamnati ko 'yan sanda a duk guraren da aka yi wannan ta'adi. Shin taka tsantsanin na ka a ce an kashe wani, ko kuwa me ya sanya kake gan cewa ba a kare 'yan ƙasa da san hawa ko sauka ba game da wannan bala'i?
Wato abu guda biyu ne. Na ɗaya, za ka ce kamar 'yan sanda suna ɗan baya-baya, domin ka san wato yanzu tuhumar a kansu take, saboda haka sun ɗan baya-baya kaɗan. Wannan ina ganin ya taimaka. Amma kuma misali kai da kai rantsuwa za ka yi aiki, za ka kare ƙasa, al'umma, dukiyarsu da lafiyarsu da kuma nasu, ya kamata a ce 'yan sanda sun tsaya tsayin daka. Ko da yake kuma wayannan mutane, ka san yanda aka fito ɗin da yawan 'yan sandan nan, za ka ga za a samu matsala da wataƙila 'yan sandan ma da an yi kashe-kashe. Yanzu dai wayanda suke da dukiya su suka yi hasara. Kuma a tun da yake 'yan sanda sun yi taka tsantsan gudun kai ka sani da ne da wataƙila ba su yi haka ba. So ko ba ko tun daga yanzu ma 'yan sanda su fara cin jinin jikinsu. Wannan shi yasa wato dama ce a wajen gyaran 'yan sanda. Ya kamata, wajibi ne gwamnati ta ƙara himma a ɓangaren forensic investigation.
Wato binciken kwakwaf na zamani.
wato bincike na Kwakwaf na zamani. Domin shi ne ba sai ka dake mutum ba. Mun sani ba wani abu na ɓoye bai ba. 'Yan sanda yana da hanyoyi da yawa da zai gane. Akwai kaman ɗaukar yatsun hannu, akwai misali a kyamara, akwai misali lie detector ma da ake amfani da shi a wurare da yawa ma.
Abun gano Gwajin ƙarya Kuwa ina.
abun da ke ƙarya. ƙarya. Akwai ƙwarewa akan wajen bincike. Ka lura gani wajen binciken 'yan sanda na Turai, sai ɗan sanda ya awa 3, 4, 5 iya ma tambaya, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi, haka za su ta yi har sai sun samu abin da suke nema saboda ƙwarewa. To kaga wannan ya kamata akan lalle lalle gwamnati ita ma sai ta ƙara himma wajen gyara aikin ta, wajen ba da kuɗi da isassu da kuma koya musu aikin sanin makama. Wannan wajibi ne.
Amma abin da fita da hankali shine rikidar wannan zanga-zangar ta zama tarzoma, ta zama fitina, ta zama neman hamɓarar da gwamnati ko raba ƙasa. Akwai wani abu da kake ganin ya kama a ce gwamnati ta yi domin ta hana wannan yin tasiri In kai la'akari da goyon bayan da masu irin wannan tunani suka samu a ƙasashen ƙetare, inda can ma aka zaƙe magana a hamɓar da gwamnati, a canza gwamnati, shugaba Buhari ya sauka, ko kuma a yi canji, ko kuma a kamar dai a zuba da gwamnati a yi sabon zubi.
Wato bari ga maka na, in ka lura hankali, yawanci ƙasashen da suka yi wa'annan juyin da aka samu wannan tarzomar har aka zo aka samu juyin gwamnatin, in ka lura da su, yawanci a ƙasashen Larabawa ne yawancin su suka faru abin nan. In ka lura da yawancin su kamar mulkin mulukiya suke, mutum ya hau mulki ta yi ta yi ta yi, zaka gani ko da an ci ana zaɓe. Misali, ai Musa na Algeria, ka san rigimar da aka yi, sai da aka wasu suka ci zaɓe aka ture su, sojoji shiga ƙarfi ya ci gaba da yayi ta mulkin har shi ga shi Bouteflika ko har sai da ya zo baya da kusan katabus da sauransu irin su. Ka ko Najeriya ba haka ba ne. A Najeriya ko wanda ya sai irin abin da aka yi a wannan ƙasashen, ai mun sani, Sani Abacha yayi, mun gani, Babangida yayi, amma saboda yan ƙasa sun tsaya sun dage, dole suka hakura suka ba su mulki. Saboda haka ba zai yiwu daidai ba, ma'auninsu ba ɗaya ba ne da abin da ya wakana wancan wurare da abin da ya wakana a Najeriya. Domin wallahi Najeriya ba wanda ya isa, ko shugaban ƙasa Buhari yanzu a ce ya ce wai ba zai tafi ba, yan ƙasa da ƙarfin tsiya na zanga-zanga za su sa tafi. To kaga kuwa kamata yi, tun da yake na ɗaya muna da hanya ta bi, kuma muna da wayewa, dimokuraɗiyyar mu ta yi daidai gurgu, ta yi ƙwarin da ba za mu bari a wannan ba. Bai kamata mutane su shigo da maganar wani ƙoƙarin tunkuɗe gwamnati ba, laifi ne ba. Wai mutanen ba irin su Kanu ne, Kanu caji ne shi a kansa yanzu misali na cin amanar ƙasa, ya gudu, ya su ne ai kun kace IPOB ai su kenan. Saboda haka yanzu ba mai laifi ne shi. Saboda haka wannan ni ina ganin dole gwamnati ta tashi tsaye a yi ƙoƙari wajen bincike da ƙwaƙwaf na gano mutanen da suke da hannu a wannan al'amari, kuma a yi ba sani ba sabo in ana zauna lafiya.
Amma wannan zanga-zangar ko kuma tarzoma da ta zo ta zama, ai kaga irin abincin da ake kaiwa da motoci da ke kai ruwan sha mai sanyi da kayan alatu da na jin daɗi da ake zuwa ana rarraba da kuɗaɗe ma da ake badawa. Wannan ya nuna cewar zanga-zangar tarzoma ce, fitina ce aka kulla, shi yasa watakila bai samu goyon bayan waɗansu yankuna na Najeriya waɗanda ba su gamsu da abin da ake ƙoƙari a yi ba. Me ya kamata gwamnati yanzu ta yi domin tabbatar da cewa ba a sake bin irin wannan hanyar nan gaba a tada zaune tsaye, a halaka al'umma, a yi ta'adi irin wanda aka yi a wannan zanga-zanga din ba?
Wato abin da ya kamata gwamnati ta yi, ya kamata gwamnati ta mai da hankali. Na ɗaya, ta yi binciken ba sani ba sabo. Na biyu, kwamiti ya kamata a kafa na bincike akan wannan tashin hankalin da aka yi, kuma a yi a buɗe. Idan bayan 'yan sanda sun gama bincike su tsaf, ko kuma 'yan sandan ciki ko hukuma, duk dai wanda ake ganin za su yi bincike, a yi bincike na gaskiya, domin dai ba mu da wasu lokacin 'yan sandan nan laifi dai su suka yi binciken sa, aikin su kenan. Kuma ba zai yiwu a ce dan sun yi wani abu ba daidai ba, kuma ba daga baɗin su ba ne. Kushewan ƙasa ma ya faɗa, har ya jajantawa waɗanda suka rasa ransu, wanda wani ya fita aiki kurin don ya kare an kashe shi ba gaira ba dalili. Saboda haka a mai da hankali lalle lalle a bincike na kwakwaf, a tabbatar da duk wanda suka yi laifi. A ce mutane wai suna tara kuɗi har kuɗi ya kai wajen miliyan ko 70 ko wani abu makamancin haka. Kuma ya kamata gwamnati lalle lalle ta tsaya ta zama tuna ita gwamnati, kamar irin su Twitter ɗin nan, ya kamata su ɗau mataki a kansu, domin su suka buɗe wato asusu na Bitcoin, kuɗi wato na hanyar intanet ɗin nan, har su tara musu. So gwamnati ya kamata ta yi wannan, domin ba wanda ya isa yawa ƙasashen nan da suka ci gaba irin haka su yadda, ba za su yadda ba. Gashi nan muna gani a gaban mu, America ba irin zargin da ba yi mata ba na abubuwa kamar na misali laifin yaƙi da waye sauransu, amma ba ɗan sandan America ɗaya ko soja America ɗaya da aka taɓa kaiwa kotun wannan. Ma'ana ba ina nufin cewa wai mutum kaja, amma kaga sun tsaya sun dage. Najeriya ya kamata lalle lalle ta tsaya ta kare mutunci ta idan duniya.
Na ga wani ya kai karan wannan kamfani na Twitter, shina neman diya da kuma ta'adin da wato ya taimaka aka yi a cikin Najeriya. Kana ganin wannan hanya za ta kai gaci? Amin zai hana ire-iren masu kafin sada zumunta na zamani da ƙin ko hana ba da damar tattara kuɗaɗe ko wani gudunmuwa na hamɓarar da gwamnati ko kawo tarzoma a cikin ƙasashe, musamman ƙasa mai tasowa kamar Najeriya?
He, idan ka ɗauke shi ta misali, wato shari'a ta civil, ma'ana shari'a ta bin kadin haƙƙi, zai wuya a yi nasara a kotu, domin akwai abin da suke cewa misali matsaya ko locus kenan.
Za a samu matsala watakila a kotu, ba lallai ta karɓi wannan ba watakila. Amma kuma akwai wani hanyar, kamar abin da ya faru a Kano. Na san lokacin da aka yi wa wato allurar nan ta polio, wanda yara suka sami matsala.
Polio.
Da yake sun san kuɗi ne za a yi ta shari'a kotu, a yi ta yi ba su damu ba, saboda da kuɗin da za su yi. Da a lokacin a Attorney General na lokacin Aliyu Umar ya kafa musu caji, su Pfizer International ya kama director na Najeriya, aka kama aka caji su a kotu. Shine dalilin da yasa aka sami sulhu. Nan da nan suka gina asibiti, nan da nan suka ce za su biya, ina ji an biya kowa dala wajen 200,000 da wani abu kuma makamancin haka, ba zan iya sanin ilimin ba. Misali kaga caji idan ya kama gwamnatin Najeriya ta caji wakilan Twitter ko wanda ke da hannu ta caji shi, saboda ai ba ƙasar da ta yadda a raba mata hankalin jama'a ko kuma a je kawo wato treason ne wannan, laifin cin amana kasa ne. So ya kamata gwamnati ta tashi tsaye.
Na ga jawabin da shugaba Buhari ya yi, ya yi tsokaci ko ya yi gargaɗi ga masu zanga-zanga cewa suna da dama da 'yanci na walwala su bayyana ra'ayinsu, amma kuma bisa ga ƙa'ida da aka shimfiɗa. Amma ya ba da tabbaci cewa a daidai lokacin da suke da wannan damar, ita kuma gwamnati dole ne ta kare damar waɗansu waɗanda ba su da hannu a zanga-zanga ko sha'awar zanga-zanga. Kana ga wannan matsayi ba zai kuma kawo ni kace na ce ba a ce ai barazana ce ko fito na fito za a yi na halaka masu irin wannan tarzomar?
A bai kamata ba ni a ra'ayina. In dai wato duk wato gwamnati responsible gwamnati, wato gwamnatin da ta san abin take yi da kuma take da hakkin mutane akan ta sani, kamata ta yi haka. Shugaban kasa ya kamata dama hakki ne a kansa. Na ɗaya ijab gargaɗi kunnan waɗanda ba sa ji, sannan kuma su kuma waɗanda suke masu zaman lafiya a karfafe su. Saboda na tabbatar maka wani yan tsoro sai yana fito daga gidansa. Ya zai yi yanda kasan nan da suke cikin matsalar abinci da sauransu, saboda rayuwa yanda ta koma yanzu, matsalar COVID ɗin nan ka san sa, wannan ciwon nan na corona ɗin nan ya kwanta da abubuwa da yawa. To ni ina ganin idan ma mutum ya ce sai dai mutum da gangan ya can har tsara shi, da ma can bai niyyar yin hakurin ba ne. Amma me shugaban misali me gwamnati za ta yi maka nufi da haka, kuma wajen ƙoƙarin kare hakkin mutane da ba ruwansu da kuma hana su waɗancan masu yi, lalle shugaban ƙasa sai fara nuna wa su ma 'yan sanda. To tun yanzu ya kamata ku fara nunawa mun fara gyara ku. Lalle kar a ƙyale duk wanda ya ba daidai ba, amma kuma zai yi bisa doka da oda. In kama ne a kama shi, kada a je a tsoro mutum a rufe shi a yi ta dukansa. A'a, shugaban kasa na san abin da ke nufi abu doka da ka'ida. Su kama mutum a caje shi a kai shi kotu, ya je gaskiya su fidda shi.
To amma yadda ake wannan tarzomar kamar ya nuna kamar an mafi ƙarfin 'yan sanda. Ta ina ne mutane za su yarda cewa shugaba Buhari yanzu zai iya kare mutanen da ba su goyon bayan zanga-zanga kuma ba su goyon bayan yunkurin cewa a kifar da gwamnati ko a canza shugabanci ko a mai wani abu wanda ya wuce gyaran da tuni shugaba Buhari ya ce zai yi wa aikin 'yan sanda kamar da aka fara?
Eh to ka gane ni abin da nake gani fa dole tun da yake dai na ɗaya hakkin hukuma ne. Da daɗi ba daɗi dole ta yi. Kuma ya kamata dole mu imani mu yarda, domin ai ba a jeji muke ba, ba mu ba dabbobi na mutane ne. Na ɗaya dai hukuma dole ta yi abin da ta iya. Na yadda akwai wato ƙalubale, amma kuma 'yan sandan nan dai ɗin da kake gani da muke ganin su da ake ganin laifin nasu su ne ɗin dai su za su iya bi su ga hanyoyin da su yanzu misali 'yan sandan suka ɗan yi baya ɗin me ka gani? Ai kaga asarar da aka yi tana da yawa.
To amma kuma inda sun yi gaba-gaba kuma za a ce sun yi amfani da ƙarfi sun kashe mutane sun halaka mutane, bayan kuwa akwai masu zanga-zanga da suka riƙe suka zama 'yan tarzoma da suka halaka su, suka ƙoƙona dukiyoyin ƙasa, suka ƙona dukiyoyin al'umma da dai sauransu.
To kaga inda ƙwarewa ta fito kenan da kuma horo. Domin ai ɗan sanda an yi shi dama dan akan kowane irin hali. Hali mai halin da ai kasance akwai tarzoma ta gaske da kuma halin da yake ba tarzoma ce ta gaske. Ma'ana duk mutum da ya ɗauko makami ya ɗauko don har ba su bindiga ma akwai. Wannan ya ɗauko ƙarfe, ya ɗauko sanda, ya ɗauko kaza, ya kunna wuta da sauransu. Ai kaga ƙwarewa ce kaɗai da kuma horo shi zai ba 'yan sanda dama. So yanzu dama ce da 'yan sanda za su gwada shin suna da ƙwarewar da horon su yi wannan abin da shugaban ƙasa ce musu, ko shi ma shugaban ƙasa zai gani idansa. Idan babu sai a zo a sake lale. Kenan ya kamata a canja horo.
To ga wannan yanayi akwai hujja ga jami'an tsaro su yi amfani da ƙarfi gurin yaƙar masu amfani da makamai Gurin yin tarzoman nan?
Yes, ka san ita doka abin take cewa, wato cewa aka yi reasonable force, ma'ana ƙarfi na daidai kima. Shi kuma daidai kima sai aka ce ai is wato abu ne da ake auna shi daidai ruwa daidai tsaki. Idan ɗan sanda misali ya zo zai kama yaro, misali ɗan shekara, ɗan ƙaramin yaro ko kuma ɗan shekara 11, 12, da kuma ɗan sanda ya samu garjejen ƙato zai kama su, sai kawai ɗan sanda ya bindiga ya harbi yaro, kaga wato ƙarfin da amfani ba daidai ba ne. So 'yan sanda aikinsu da ƙwarewarsu, reasonable force aka ce, commensurate, wato ta wata ta yi daidai da abin da suka samu A gurinsu.
abin da suka samu kansu a ciki.
Na gaya maka, hatta kashe ma fa sai harbi su kashe mutum, idan har ya kasance barazana ne ga rayuwar mutane da ko su kansu, suna da dama su yi harbin. Sai dai ƙwarewa ce take tabbatar da yadda ya kamata su yi. Ka san akwai harbin da idan baka da ƙwarewa sai ka harbin zaka kisa. In akwai ƙwarewa ka sai harbin da misali za a la'anta mutum, ba za a kashe shi ba, amma zai zo ya a kama shi kuma a kai shi asibiti a warke a caje shi. To yanzu ina ganin 'yan sanda ma'auni za su yi na ƙwarewa.
Kana ganin jawabin shugaba Buhari ya yi inda ya auna ko ya kwatanta a fannoni na buɗe ayyuka ga matasa da yaƙi da talauci, wanda ya auna cewar ba a taɓa gwamnati a Najeriya da ta yi wannan tsare-tsare kamar yadda ya ba. Shin wani irin abu ne ya sanya ake kuka har yanzu kamar gwamnatin ba ta yi komi dangane da wannan ba? Sannan kuma matakan da ya fara ɗauka na wurin gyara aikin 'yan sanda bisa koke biyar da 'yan zanga-zangan farko suka kawo, wannan in an yarda cewa ya dire ya ɗauko turba yin haka, me yasa aka ci gaba da yin wannan fitina na zanga-zanga ɗin nan?
To bari fara da bayanin farko. Wato kaman kaga a cikin jawabin shugaban kasa, kaga ya lissafa wasu hanyoyi guda shida na taimakawa matasa da ayyukan yi, wanda suka kada su yan fawa ɗin nan su waye, ga su ya faɗe su misali. Kuma gaskiya ne, tsakanin da Allah ba wata gwamnati da aka yi ta wannan ta samu har tabbatar da tsare-tsare wannan, tsakanin da Allah, wannan shi ne magana ta gaskiya. To amma inda gizo yake saka, ya kamata gwamnati ta kasance tana lura da al'amari misali na yanayin yadda wato ma'aikatanta suke aiki. Wato akwai rauni ga hanyoyi na bibiyar misali ma'aikatan gwamnati, cin hanci da rashawa. Gwamnati tana yin abin kamar tana yi gashi, amma kuma akwai abubuwa da ya kamata ta yi wanda zai zabar da. Bari baka misali yanzu, kaga ma'aikacin gwamnati albashinsa, tunda dai kaga ma'aikacin gwamnati nan shine za a bawa yan power ɗin su suke yi, su za a raba, hukuma ce, public officer kenan ko kuma civil servant, duk dai wannan ma'aikatan hukuma ne. Sai kaga mutumin da albashinsa watakila shekara a wata bai fi 500,000 ba, 600, sai kaga yana da gidan naira biliyan 3, 4. Bayan kuma ga Code of Conduct Tribunal, kotun ɗa'ar ma'aikata, an batta ba a komai. Hukuma ba ta tsaya ta lura su ta ba su kuɗin aiki. Haka hukumomin cin hanci da rashawa wannan wasu, duk da yake misali EFCC ita ma ta matsalar da wanda na gashi ga yanzu ana bincike wannan, ka gane? To wannan hukumomi zuwa su ICPC ɗin nan kamata ya ƙarfafa su. Idan aka ƙarfafa su, abin nisa kamar ana tuka ne ana warwarewa. Idan ma'aikacin gwamnati kaga ai an ce an samu kuɗi wajen naira biliyan kusan 3 account ɗin wani mutum. To yanzu yaya matasan nan da aka ce a ba wannan kuɗin ina? Kaga biliyan 3 timis, kaga mutane sun fi wajen dubbai ko miliyoyi sun rasa wannan kuɗi. Kaga shugaban kasa yana aiki, wasu na cinyewa. To ya kamata lalle lalle ya mai da hankali akan wa'annan hukumomi. Kaga kotun ma da ma'aikata da'an nan, Code of Conduct Tribunal and Bureau, the very the wato muhimman wuri ne da ya kamata a bincika, a rinka bibiya. So kaga wannan kuɗi da suke zirarewa ta nan za a idan ka san za a bibiye ka, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, ina ka samu wannan, ina ka samu wannan. ICPC misali, lalle lista sai ake gaskiya. To wannan sai abin da shugaban kasa ya yi tasiri. Amma shugaban kasa yana aiki, wasu kuma suna bata masa. Me yasa? Ya ba da kuɗi. Gashi dai kaga abubuwan tsare tsakani da Allah ba wata gwamnati fito irin wannan tsare-tsaren nan. Mutum ba hawa ba sauka, bai san ba collateral, ma'ana ba wani abin jinginarwa, an baka kuɗi an ce ka je ka sana'a, wani ba ma biya, wani kuma ce ka je ka dawo babu ruwa. To kaga gashi, amma kuma abubuwa sun ki tafiya inda ya kamata. So shugaban kasa a yanzu ya kamata ya farka, mutanen da ya dora wa amana ta ayyuka, lalle lalle ya zuba musu ido, lalle lalle sai a ringa bibiya.
Lalle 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 ya kamata in fact ya kafa kwamiti ma ya bibiyi abubuwan da suka kamar duka kowa ya cike fom ai ya ce ga abin da ke a bibiye su a gani wai shin ma wannan gaskiya ko ba gaskiya ba. Ma'ana sai da kuɗi za a yi wannan. So ni wannan shine abin da ke gani. Za a yi nasara amma idan shugaban ƙasa ya tsaya kan haka.
To ina ganin saboda ƙarancin lokaci dan za mu dasa aya 20 na Ina Muka Dosa, inda muka tattauna da Dr. Nasiru Adamu Aliyu, kwararre akan sha'anin shari'a kuma mai sharhi kan al'amura na cikin Najeriya. Masu kallon sauran mu, ya kashin abin da sawaka kwanan, sai sati na sama idan Allah ya da za mu kuma dawo da wani bakon kuma mu tattauna wasu abubuwa masu muhimmanci da ke faruwa a cikin Najeriya. A madadinsa da duk waɗanda su taimaka shirin ya tabbata, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasance a cikin ƙoshin lafiya. Idan aka je yanar gizo aka rubuta Ina Muka Dosa, za a ga wannan shirin da waɗansu shirye-shirye da muka gabatar baya akan shi. Mu huta lafiya.
Ina muka dosa, ina muka dosa,